Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 40. Amsa sallamar tasa ta yi suka gaisa a mutunce. Shiru ya biyo baya ya katse shi ta hanyar tambayar ta ya mai gidanta da ɗanta Nabil. Ɗan gyaran murya ta yi ta ce, "Uhum, Ishaq dama ɗazu na je yini gida ne aka bani katin bikinka, ashe aure za ka yi babu labari." Badar kenan. Kina gidan mijinki ai bai kamata na kira ki na ce zan yi aure ba. Dama Hajiya ta ce za ta aika kat, na san za ki ji labari. Rayuwa kenan. Mutumin da suke matuƙar son juna ga shi yanzu akwai katanga mai ƙarfi tsakaninsu. Ta yi ɗan murmushi, wayar ma sai da ta nemi izinin mijinta dama ta kira saboda kare haƙƙin aure. Zancen ba a son ranta aka yi auren ba tuni ya wuce da ta samu ciki. Allah ya sanya alkhairi, na bugo in yi maka dama, sai dai na ji wani labari a gida da ya tada min hankali. Katse ta yi wayar ta fara isarsa. Abokai da mutanen da bai sani ba duk sun ishe shi da irin wannan maganar. Ga kiran Asma'u yana ta shiga call waiting. Cewa Asma'u tana da 'yar da ta haifa babu aure ko haka ne, abu ɗaya kawai za ki yi min shi ne addu'ar da kika yi ta Allah ya sanya alkhairi ki ci gaba da yi. Maganarsa ba ta yi mata daɗi ba. Idan saboda rashin haihuwa ne don Allah ka nemi wata mai 'ya'yan. Me za ka yi da wacce ta gama yawonta a gari? Rintsa ido ya ransa na ƙara ɓaci. Haka ce za ta yi ta faruwa kenan ko bayan aurensu? Albarkacin zaman tare da son da ya mata a baya ya hana shi faɗa mata maganar da za ta daɗe tana mata ciwo a rai. Ke ma kin san ba zan yi aure irin wannan ba, ina son Asma'u da zuciya ɗaya. Anyway, na gode da wayar taki, ki gaida mijinki. Ya katse wayar. Mami ta ce, ka yi haƙuri yaya. Na san ba zai wuce irin maganar da muka yi ba ita ma shi ta yi. Sai an samu mai zurfin tunani ne zai nemi jin ainihin labarin Asma'u kafin ya yanke muku hukunci. Gaskiya ne, Allah ya kyauta. Babu mai iya wa mutane sai Ubangijin da ya halicce mu. Komai kai a wurin mutane baka iya ba a wurin wasu. Ɗakinsa ya tafi ya kira Asma'unsa yana ba ta haƙurin rashin jinsa da ta yi. Da yake ta san yana aiki ta ce babu damuwa. Sun yi hira wacce duk akan abin da ya shafi biki ce sannan ta kwanta. Ranar Juma'a gidan Umma tun safe ya cika da jama'a duk da a katin an rubuta ba a gidan za a yi kamun ba. Mutane sun rasa daga inda wasu ma suke zuwa. Abin mamaki sai ga Sagira matar Rabe da 'ya'yansu matan. Duk ta yamushe, rayuwar ƙauye babu daɗi. Umma ba ta yi zaton za su zo ba ganin da Asma'u ta dawo an aika musu Hajjo ce ma ta hana Asma'un zuwa daka soyan ta gaishe da kawu Raben, saboda shi ma ya ɗauke musu ƙafa. Ga shi dai shi ne da laifi amma ya fi kowa fushi. Su Anty Lami da Yaya Abu duk sun iso da safe da yaransu har na gidan miji. Abu ya yi kyau ko babu komai dai dangi ba a canza su ba. Lalle aka zauna yi mata ja da baƙi wanda aka ɓata lokaci wurin yin sa. Ta sha zama kuwa don 'yan uwanta sun dage ba za ta cire da wuri ba sai ya fito sosai yadda za a jima ana cin amarci. Ana idar da sallar Juma'a aka fara wanka don gidan Umma, Mama da na Ja'afar duk babu matsaka tsinke. Ita ma Asma'u kafin a kira la'asar ta yi wankanta mai kwalliya Naja ta zo ta fara aikinta. Fuska ta ɗauka don Naja ba daga nan ba. Kwalliyar ta natsuwa ce ba a yi mugun fentin nan na foundation da fuskar mutum take canzawa gaba ɗayanta ba. Ana gamawa ta tashi ta yi sallah aka sake gyarawa sannan ta saka kaya. Idan ka ganta a lokacin ba za ka ce Asma'u mai wankin banɗaki ba ce a asibitin Jos. Ta yi kyau ba kaɗan ba. A lokacin yawancin matan da ke gidan sun tafi Beno ɗin. Yaya Abu ce ta kira Zubaida a kan lallai su taho da amarya da wuri mutane sun soma cika a wurin. Ita har mamaki take yi wasu daga ina suka zo. Wata mota ango Ishaq ya turo mai kyau ta ɗaukar amarya zuwa wurin biki. Da suka isa ita da Walida da Zulaiha ne a motar. Safiya ta zo ta ce ta zauna domin ango yana hanya sai ya iso za ta fito. Ta saki wani murmushin jin daɗi bayan Safiya ta tafi Zulaiha ta ce, Asma'u amare na ɗan kuka rana irin ta yau sai fara'a kike yi. Allah ya sa direban motar ya fita sai AC da aka ware musu. Walida ta ce, ba ki ga komai ba ita da Kwal Ishaq nasu salon daban yake. Asma'u ta yi fari da ido kawai tana murmushi. Motar tasu mai tint ce. Waje ba a ganin su sun jiyo kiɗa daga wurin bikin yana tashi ga mata suna ta shige da fice. Wurin cike yake da sojoji masu gadi. Da farko ma taron ba a yi niyyar yi da maza ba. Sai Mami ta roƙa a kan cewa ango zai zo da abokansa su yi hoto da amarya ya tafi. Shi ma da ƙyar ya yarda da zuwan. Shema'u ce ta faɗa mata kalar kayan da amarya za ta saka suka yi gaggawar nema wa ango wanda zai dace. Bugu zuciyar Asma'u ne ya ƙaru da ta hango motar Jiƙamshinta. Wurin motoci bakwai ne suka shigo tare. Wai bikin da aka ce babu maza kenan.
'Yan kashe kwarkwatar ido da abokan arziki duk sun biyo shi. Saitin motar da take Ɗahiru da ya tuƙo motar sai ya daidaita tasu yacce za su fito tare. Ya hakimce a baya yana waya. Sai da ya gama ya fito ko'ina ya ɗauki ƙamshi. Ƙofar inda take zaune ya je ya buɗe suka haɗa ido. Babu ƙarya ya yarda yana son matar Jiƙamshi. Duk abin da kake so kuwa dole ka ga kyawunsa. In dai haka ne Jiƙamshi da Asma'u sun yi kyau a yau ranar kamunsu. Wani haɗaɗɗen les ne peach a jikinta da ta samu tela ya mata ɗinki na gani na faɗa. Doguwar riga ce amma ta yi kyau sosai mai dogon hannu. Ɗankwalin rigar aka haɗa da wani yadi mai ƙyalƙyali purple mara turuwa aka yi mata ɗauri. Sai ta sa mayafi irin yadin aka maƙale mata shi daga tsakiyar ɗaurin nata da pin. Takalminta mai tsini da jaka duk kalar mayafin ne. Ango ma shaddarsa irin mayafin nata ce, amma fa ba mai ƙyalli ba. Ga hula har wani ɗan karkacewa ta yi. Asma'u tana gama fitowa aka fara ɗaukar hotuna kamar me Safiya da Shema'u ne masu tsari suka jera su. MC ɗin taro, S Kilishi ita ce ta sanar da shigowar ango da amarya. Suka taho suna taku ɗai-ɗai wuri ya kaure da sowa. Kafin mai waƙar ta ƙaraso gaban ango da amarya tuni 'yan mata sun fito ana ta rausayawa. Taro kam ya ƙayatar, an sha an kuma rausaya. Ana cikin ɗaukar hotuna ne Mama Yalwa ta zo za su ɗauka ita da Asma'u da ango. Suna haɗa ido da Asma'u suka tuna abu ɗaya suka fara kuka lokaci guda. Duk wanda ya san waɗannan matan ya san kukan me suke yi. Allah ya ji ƙan Abubakar. Mutuwarsa ce ta sa har aka zo rana irin wannan. Suna yi ana taya su har su Umma. Suwaiba ƙaramar ƙanwarsa ce ta iya daurewa tana ba su baki. Kwal Ishaq duk kishi irin nasa ya ɗauke kai a yau. Abubakar wani ɓangare ne na rayuwar Asma'u da ba zai gogu ba. Haka aka ƙare taron kowa ya tafi gida cikin farin ciki da annashuwa. 'Yan gulma ba su samu abin faɗa ba sai son barka domin taro ya burge kowa. Washegari sai 12n rana za a ɗaura aure. Asma'u tun dare ta kasa baccin kirki. Yaushe za ta manta ranar aurenta na farko da ango ya rasu? Ji ta yi gaba ɗaya ba ta da kuzari har gari ya waye. Kwal Ishaq kuwa jin kansa yake yi kamar an yi masa wani albishir mai kyau. Farar shadda ya saka har da babbar riga, an yi mata aiki da zare ruwan goro. Saboda haka hularsa da takalmi har da agogon hannunsa ruwan goron ne. Masallacin Hotoro ya ɗauki jama'a waɗanda suke son shaida wannan babbar rana. Su Ja'afar da Yassar suna kan gaba, ga Kawu Garzali da wani abun mamaki Kawu Rabe ya zo yana ta raɓe-raɓe. Bisa amincewar Hajjo da sauran 'yan uwansu Alhaji Adamu Matawalle shi ne waliyyin amarya. ASP Ƙasim ma gayya guda ya zo da ita daga abokan aiki zuwa makusantansa a sha nono. Ga su Sada su ma ba a bar su a baya ba. Ango sai fara'a yake yana gaisawa da jama'a. Har hoto suka yi da Ƙasim suka gaisa a mutunce. 12 na yi liman ya buƙaci wakilin ango da waliyyin amarya. An ɗaura auren Kwal Ishaq Muhammad Jiƙamshi da Asma'u Shu'aib Yahaya a kan sadaki 60,000. Asma'u na zaune kowa ya yi wanka ana ta shirin tafiya gidan Umma inda za su zauna saboda baƙi masu son ganin amarya. Tamkar wacce aka zare wa lakka haka take jin jikinta, ga faɗuwar gaba da ta kwana da shi. Tana kwance text ya shigo wayarta ta ɗauka a firgice. Kalma ɗaya ta gani daga Jiƙamshi wacce ta saka ta kuka sosai. Alhamdulillahi. Su Sabira suka zuba mata ido har ɗakin ya fara cika da su Aina'u da Zulaiha suna ta tambayar ta me aka yi mata. Shema'u rai a ɓace ta ce ku ƙyale ta ta yi kukan nan. Tun daren jiya take neman yin sa, ni na yi mamaki ma da kika jira sai yanzu. A ce mutum ba shi da sana'a sai ta zubar da hawaye. Tana kukan ta ce Anty Shema'u an ɗaura fa. La ilaha illallahu shi ne abin da Shema'u ke faɗa tana tafa hannuwa. Amaryar zamani da kanta take sanar da aurenta. Wani hawayen ne ya zubo wa Asma'u bata ji haushin yayarta ba ta ce, na zata shi ma mutuwa zai yi tun jiya gabana ke faɗuwa. Jikin Shema'u ya yi sanyi bata san abin da ke ran ƙanwarta ba kenan. Ta je ta rungume ta. Aina'u ma ta matso ta rungume ta suka soma kuka. Sabira da Zulaiha aka bari da rarrashinsu. Sai da suka saka Asma'u yin nafilar gode wa Allah sannan ta yi wanka ta shirya suka tafi. Shigar su gidan ke da wuya, Yassar ya shigo ya ce ga ango a waje za su ɗauki hotuna da amarya. Umma tana cikin mutane ta girgiza kai tana murmushi. Wannan ango ba shi da dama. Bare an ɗaura aure ai shi kenan kuma. Ɗakin da suke zaune da su Rashida Mimi ta je ta kirawo ta. Yawanci sallah masu raka ta suke yi sai ta nemi takwararta Ma'u ta raka ta. Mayafi ta sa ta rufe fuska haka suka fito. Ashe tawaga guda ce domin har da su Ja'afar da Kasim. Ita dai duk kunya ta ishe ta haka aka yi hotunan ta kasa sakewa. Shi ma bai matsa mata ba ko don idon mutane ya raga mata. Kasim tun fitowarsu idanuwansa suka faɗa kan Ma'u. Yarinya ce kyakkyawa suna kama da Zulaiha sosai. Ita ma ta kula da kallon da yake mata sai ta sunkuyar da kanta cike da kunya. A take ya ji wani abu a ransa game da ita. Sun gaisa da Asma'u za ta shiga ciki ya kalli Kwal Ishaq.
Ango, don Allah a bani dama zan roƙi amarya alfarma. Ta ɗan ɗaga kai suka haɗa ido da Jiƙamshi ya ce bari na matsa ga mutane can za mu gaisa. Idan kun gama sai ku yi mana jagora mu ɗauka da su Hajjo. Godiya nake yallaɓai. Idan tarkona ya kama zan faɗa maka don ku ne masu nema. Kol Ishaq na matsawa Ƙasim ya tambayi Asma'u game da Ma'u. Ta yi murna sosai ta masa bayani game da ita har da ba shi lambar waya. Tana tafiya wurinta ta faɗa mata. Ma'u ta yi murmushi kawai Asma'u ta ce alamun nasara kenan. Har cikin falo aka shigo da angwaye aka ɗauki hotuna da iyaye da kakanni sannan suka tafi. Bayan magariba aka shirya tafiya Mina Event Center inda za a yi Sword Crossing. Wasu sun saba yi ido na ganin ido amma wannan karon tsarin na dare ne. Fili suka kama ba hall ba saboda shi zai dace da irin abin da suka shirya. Kayan Asma'u na yau har sun fi na jiya. Wannan ango da kansa ya aiko mata da shi, ɗinki kawai ta kai. Material ne light green sosai. Riga da siket aka yi mata. A bisa umarnin ango ita da Amatullahi suka ɗinka kayan. Wani irin ɗauri Naja mai kwalliya ta yi mata da sauran material ɗin wanda ba a yi wa shafi ba. Kowa sai cewa yake ta fi jiya yin kyau. Komai da ta saka ya dace da kayan sai ɗaukar ido take yi. Amatullahi ma Najja sai da ta yi mata kwalliya.
Da suka je wurin ya fara cika da mutane. Duk masu cewa za su Sword Crossing ɗin nan kowacce ta je. Ga shi dai card admit ne amma haka wurin ya cika sai son barka. Iyaye ma ba a bar su a baya ba. Hajjo da Yaya Tagwai ma duk tsufansu sun ce ba su taɓa ganin bikin sojoji ba dole ne a yi da su. Tare da sauran yara aka haɗa Amatullahi sannan MC ya sanar kowa ya zauna ango da amarya za su shigo. Ya ce a zauna ne saboda a tsaye dogaye za su kare wa marasa tsawo. Duk sojojin wurin cikin yunifom ɗinsu dole su burge mutane. Sannan babu hargitsi don biki ne na manyan ƙasa da kowa ba ya son tsokano su. Layi ne sojoji suka yi hagu da dama mutum goma-goma. Kowanne ya riƙe hularsa a hannu ɗaya sannan suka haɗa takubbansu ta sama inda amarya da ango za su wuce. Kiɗa ne mai taushi yake tashi aka umarci amarya da ango da su taho su wuce. Babu masu ɗaukar hoto ta waya don an ce kowa ya zauna. Masu ɗaukar hoto biyu ne kawai waɗanda aka hayo su suke abinsu. Sun zo inda za su shiga ƙarƙashin takubban hularsa ta maƙale a hannunsa ya lanƙwasa hannun damarsa ya yi mata alama da ta riƙe. Duk da tana jin kunya haka ta zura hannunta ta cikin nasa suka fara tafiya. Jama'a kuwa sai tafi har suka wuce suka zauna. Duk taron da aka yi da tsari dole ya ba da sha'awa. Irin wannan taron aka yi a bikin Ishaq da Asma'u. Tana zaune a mazauninta ta hango Ƙasim tebul ɗinsu ɗaya da Ma'u suna ta hira. Ta nuna wa Jiƙamshinta ya yi murmushi. Allah ya sa shi ma tashi Asma'un mace ce ta gari kamar tawa. Amin ta amsa tana 'yar dariya. Masu hoto suka samu na yi. Yaya Tagwai ta ce da Hajjo wai ko a bikin Kano tsofaffi ba sa takawa ne? Tun da muka zo kiɗin yara ake sakawa suna ta rawa. Hajjo ta yi dariya sosai sannan ta yafito Yassar da hannu ta ce a je a saka waƙar da za su iya takawa kuma a faɗa filin nasu ne tsofaffi. Ango da amarya dole su sauko. Yassar ya rinƙa dariya ya je ya faɗi saƙo. Amma don shaƙiyanci waƙar da ya ce a saka ba ta dace da Yaya Tagwai da Hajjo ba. Da sauran irinsu masu ƙashin ƙafa ya yi laushi. Sai da suka fito tsakiyar fili ga ango da amarya kawai aka soma waƙar Uban Duma ta Ali Dawayya. Hajjo ta karkace ita ma Yaya Tagwai ta gotar da ƙafa ɗaya za su fara taku suka ji sautin ya fi ƙarfinsu. Kunnen Yassar ta jawo ya ce, wallahi Hajjo tsohuwar waƙa na ce ya saka kuma ita ya saka. 'Yan taro suna ta dariya. Yaya Tagwai ta gwangwaje abinta. Ango ma sai ga shi yana juyi da abokai. Asma'u dai kunya ta hana ta rawa sai dariyar tsofaffi da ke cinta. Iyaye ma sun yi tasu da amarya da ango. An sa ta Turanci a sa ta Hausa. Da taro ya zo ƙarewa su Hajjo sun yi hanyar fita aka saka mata ku ɗau turame. Dafa juna suka yi ita da Yaya Tagwai suka koma fili suka sha rawa. Su Aina'u sun sha dariya kamar cikinsu zai ƙulle. Hajjo ta ce ita ba don amarya ta yi ba dole ta taka idan aka ambaci sarki. Sai wuraren 11:30 wurin ya yi sauƙin mutane ana ta tafiya gida. Kwal Ishaq ya dubi Asma'u wacce duk ta gama gajiya, ga tsinin takalmi. Direbansa ya ce ya ba shi ki ɗin mota ya bi wasu ya tafi gida. Abokinsa da suka zo tare yana wurin ya ce, Ango duk tsiyarka fa tare za mu tafi. Na ga kana sallamar direba na san ni zan biyo baya, ka san mami Mamo ba mami ba. Ka fita idona kaftin. Wai Baraka ba ta zo ba, don Allah ka ɗauke ta ku tafi dare ya yi. Saluting ɗinsa ya yi yana ƙyaƙyata dariya, na bar ku lafiya angon Asma'u. A can gefe ɗaya kuma su Mami ne ke neman Bilkisu a tafi gida an rasa inda ta yi. Tana can ita da Yassar a wurin wasu kujeru. Abinci yake ci yunwa ta dame shi ya ji sallamarta.
Har kusan ƙwarewa ya yi don bai yi zaton ganin ta ba. Ta yi murmushi ta zauna a kujerar da ke kallon tasa. Yassar ya ajiye cokalin yana kallon ta ta ce, "Ci abincinka mana." "Ba zan iya ba, ni ba na iya cin abinci a gaban mutane, shi ya sa ma kika gan ni a nan yanzu." To masu saurare, bari mu dakata a nan.